To, wannan dai shine zama na ƙarshe. Saboda haka na tabbatar dukkaninku a Kano kuke kuma kuna jin Hausa. Saboda haka bayani na zan yi shi ne a cikin yaren Hausa. Maman Buki, wannan crisis dai da a Lagos aka yi shi, Ogbomosho, Ibadan ko Oyo, to da sai na yi jawabi na a yaren Yarabanci. Aka kai Mr. Eze, da wannan crisis ya faru ne a garin Enugu, Anambra, Onitsha, Aba ko Abakaliki, to da na yi jawabi na a cikin yaren Igbo. Saboda haka wannan dai jawabi na zai fito ne da yaren Hausa. Ƙwarai da gaske na yi nazari a kan rikice-rikicen da ke faruwa a cikin manyan ƙabilun ƙasar nan, wato Hausa, Yoruba da kuma Igbo. Wannan abin da na nazari a kai, zahirin gaskiya, inda za mu la'akari, za mu duba mu ga cewar ita kanta wannan ƙasa tamu ya kamata mu duba baya mu ga cewar shugabanninmu na ƙasar nan na farko sun karɓi 'yanci ne, sun karɓi mulki ne daga cikin Turawan mulkin mallaka domin su shugabance mu, a inda Dr. Nnamdi Azikiwe da Sir Abubakar Tafawa Balewa
Allahu akbar, kaji mazan ƙwarai.
suka fara shugabantar mu. Idan kuka yi la'akari da wannan, za ku ga cewar kansu a haɗe yake, kuma su suka shugabance mu, su ne shugabanninmu na farko, Igbo da Bahaushe. Kada mu manta, a 1984 ne sojoji suka karɓi ƙasar nan daga hannun farar hula, wanda Major General Muhammadu Buhari da takwaransa Brigadier Tunde Idiagbon suka shugabanci ƙasar nan. Don kun kula, Bahaushe ne da Bayarabe, kansu a haɗe yake. Kuma haka zalika shugaban ƙasa, wato Major General Ibrahim Badamasi Babangida, da shi da Vice Admiral Augustus Aikhomu sun shugabanci ƙasar nan, kuma Ibo ne da Bahaushe. Shuɗewar su ke da wuya, in ba ku manta ba, Major General Sani da shi da mataimakinsa, wato Oladipo Diya, suka shugabanci ƙasar nan, wanda a halin da muke ciki yanzu kuma za ku ga cewar da Bayarabe da Bahaushe su suke shugabantar ƙasar nan a halin da muke ciki, wato Chief Olusegun Obasanjo da mataimakinsa, wato Atiku Abubakar. Bayarabe, Bahaushe.
Sai gwamnati.
Wannan gaskiya ne. Don me za mu zo muna ƙasa ɗaya mu rinƙa rigima a kan auratayya, a ta tashin hankali, ana faɗan ƙari? Ya kamata a daina. Wajibi a kanmu da ku kanku mu haɗu mu taimaka wa ƙasar nan mu gina ta tafi yadda take a yanzu.
Na haƙura. Magana faɗa na janye ta.
Ka janye?
Wallahi tallahi Baba Abuja, jikina ya yi sanyi. Irin ku su suka yi mana ƙaranci a Najeriya. A unguwanni kamata ya a samu irin ku masu faɗakarwa. Faɗan nan ba abin kirki ba ne. Wallahi na janye. Eh, ka gafarce ni.
No problem.
Kuma don Allah, don Allah ka gafarce ni.
No problem, no problem.
Na gode, Mama Buki. Don Allah a yi haƙuri, abin da aka yi ya wuce.